Nijar ta zama ƙasa ta farko da ke sayar da man fetur mafi arha a yankin ƙasashen renon Faransa, inda farashin lita ɗaya ya tsaya a kan sefa 499 kacal. Bayanan hukumomi sun nuna cewa wannan farashi ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da wasu ƙasashen Afirka da ke amfani da franc CFA, ciki har da Senegal, Cote d'Ivoire da Burkina Faso. Masana na ganin cewa wannan nasara ta samo asali ne daga matakan da gwamnatin Shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka domin rage tsadar rayuwa da ƙarfafa ƙarfin sayen al'umma. Rage farashin man fetur na iya taimakawa wajen rage kuɗin sufuri da kuma farashin wasu kayayyakin masarufi, lamarin da ke amfanar talakawan ƙasar. Masu lura da al'amura sun bayyana cewa wannan mataki ya sanya Nijar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da mafi sauƙin samun man fetur a yankin Afirka ta Yamma. Bari mu koma Guinea kuma. Fadar shugaban ƙasa ta Guinea ta sanya hannu kan wata babbar yarjejeniyar haƙar ma'adinai tare da kamfanin Nimba Mining Company, wanda mallakinsa gaba ɗaya yake hannun gwamnatin ƙasar. Gwamnatin Guinea ta bayyana cewa yanzu tana da burin sarrafa dutsen bauxite a cikin ƙasar domin mayar da shi aluminium maimakon fitar da shi ɗanye zuwa ƙasashen waje. Wannan sanarwa ta fito ne daga bakin Djibo Diakité, ministan daraktan ofishin shugaban ƙasa, wanda ya ce manufar ita ce ƙara darajar albarkatun ƙasar da samar da ayyukan yi ga 'yan Guinea Conakry.